Shi yasa karka ta zo da zafin ustazanci a unguwarku, ka ce duk a kori waɗannan tsofaffin daga masallaci, a samu da makharijul huruf da fa'un ɗin, a ce tana da tafashi, ko a jita ya baje fa'un, ko ba ku yi ta ba ma a ce baje shinun ɗin nan ba ta sauka da kyau ba, kasarar ka tana tsakanin fataha, sauke ta da matsala. Dan uwana, waɗannan tsofaffin da kake gani a masallaci kake raina su, da guminka kake wannan ustazancin. A da dukan tsiya aka yi musu kafin aka yi addinin. To da aka ku girmama su, ku mutunta su. Shi yasa da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon maslahan shi. Kar ku zo kuna da'awa, ga wani yana tare da da'awan kuɗa ne ana tafiya, amma mahaifin shi na da kurakurai masu yawa, ku yi ta bugun mahaifin gaban ɗan. Wannan ba fiqihu ba ne, ba fiqihu, ba maslaha, babu. Dole ku yi ma mahaifin nan kara dan ɗansa da yake tare da shi. Ai shi yana kallo, yana gani. A sannu a hankali, in shi ne ya yi ko shi ne wuce iyaka, ku ce mishi wannan abin ya wuce iyaka, yana da amfani. Amma wannan biological relationship ɗin, alaƙa su ta jini, ba za ka taɓa raba ta ba. Kuma wallahi yadda ka musguna ma mahaifinsa, ko ana tafiyan yana jin ba daɗi, ko bai kamata ba.